Ba ita ta kashe shi ba, ba ita ce ta kashe shi ba. Shi ba, ba ita ce ta kashe shi ba. Ha ha ha. Ha ha ha. Ba ita ta kashe shi ba, ba ita ce ta kashe shi ba. Yau kai nawa ya riƙe, ma'ana so ina yake, hankali na ya gushe, zuciya tana ɗimuwa. Yau gashi ya mutu, ya mutu, yau gashi ya mutu. Ba ita ta kashe shi ba, ba ita ce ta kashe shi ba. Masoyi ina kake, ina kake, masoyi ina kake? Hankali na da duk jikina sun kasance cikin ɗimuwa. Ha ha ha, ha ha ha. San masoyi yayi yawa.
Tsayo. Wallahi ina son ki. Ina son ki fiye da komai a zuciyata.
Yau kai nawa ya riƙe, ma'ana so ina yake, hankali na ya gushe, zuciya tana ɗimuwa. San masoyi yayi yawa, yau gani a damuwa, na yi kuka mai yawa, dan na shiga ɗimuwa. Wa zai miƙon ruwa? Masoyi ina kake, ina kake, masoyi ina kake? Hankali na da duk jikina sun kasance cikin ɗimuwa. Ha ha ha, ha ha ha. San masoyi yayi yawa, yau.
Gane ada.
Ya faru kuma ina sa ka?
Wato kuma ke ma da mantuwa ki. Amma kin san cewa da gama bikin ya kamata a ce in je in samu ɗan uwa da abokan arziki masu abinci. Ko?
Wani na ga da ji a kawai kai da ko za ka fita ita da sati biyu. Suka ce ba ka so na.
Shi kenan. To shi kenan. Kin san ba na sa wani zai. Tunda ba kya son yanzu shi kenan. Amma kin san cewa sai ya sa ni ciwon jiki. Tsawa ne. Ne ya fara. Lafiya lau ya gajiya. Hajiya, zan zo in gaishe ku ne, to kuma sai muka tashi jikin na gaba da yau. Eh, sai na ce to bari in kira ki a gari. To na da kwana 2 haka sai in zo in duba ki. To shi ke na gode. Lafiya.
Ko kai ba mai so na.
Kin ga kin sa ni ƙarya ko? Shi ke nan da firan kike so. Yanzu bari in koma ciki in je in ci abinci. In canza kaya in zo mu zauna mu tafiyar hawa shi.
Ba komai, ya fi ne.
Ashe dama kai munafiki ne mai yaudari maci amana? Ashe dama duk abin da kake gaya min ba gaskiya ba ne ba, kawai yaudara ka ce ta maza?
Amma sahiba, me ya zafi haka?
Dan na fa zan ƙara kira na sai baka, ni ba sai baka bacci da yau daga yau. Ka ƙara kira na sai baka, ka ji ko?
Amma amana me na ci miki, sahiba?
Ni ko ka ci min amana. Domin a wayarka babu irin saƙonni da ban karanta ba ta yaudara, ta cin amana, ta cin mutunci.
Sahiba, kin fahimci saƙonnin da aka yi muku a cikin wayan nan? Kin fahimci kuma amsan da na ba da?
Babu wata kalma ta yaudara na rainin hankali da ban karanta a wayarka ba.
Ina nufin ki je ki ƙara duba saƙonnin amsan da na ba da. Kuma ki duba ainihin kwanan watan da aka yi wannan abin.
Ai sai ka je ka ɗau wannan wayar nan taka a farfashe, domin wannan munafukar wayar nan taka na riga na yi rugu-rugu da ita.
Sahiba, me kike nufi? Kina nufin kin fasa mun waya? Kin san muhimman abubuwan da suke cikin wayan? Akwai project ɗina a ciki, akwai documents ɗina a ciki.
Ban sani ba, wai raina mun hankali za ka yi saboda na gano ɓoyayyen sirrinka? Kana so ka yi borin kunya ko?
Ina wayar tawa? Kin cuce ni. Kin cuce ni.
Lallai Habib bai san ni ba. Wallahi a yau ɗin na Habib sai ya yi da na sanin aure na, sai na yi maganin sa a cikin gidan nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma kin cuce ni. Kin cuce ni, wannan wayar tana ɗauke da abubuwa da yawa wanda na rasa suke na har abada. Wannan wayar tana ɗauke da abubuwa da yawa.
Sai na kashe ka.
Mama, kin san me yake damun ki kuwa?
Yawwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Riƙe ta.
Me yake damun ki? Ni za ka ci amana ta? Ki haƙuri mana, ki haƙuri. Ta ba ta amana, ki haƙuri. Mafi Allah ta'ala, ni za ka ci amana ta?
Me ya miki?
Me yasa ma hannunka? Amarya, me ya faru haka? Habib.
To ku tambaye ta, ni ban san me na mata ba.
Wannan makamin kaga mu je mu kai shi asibiti.
Yau kai nawa ya riƙe, ma'ana so ina yake, hankali na ya gushe, zuciya tana ɗimuwa.
Ni Habib zai yaudara? Ni zai yaudara? Yaudara ne ya so ya wata?
Shawarar da zan baka nan ita ce, ka nutsu, ka tara hankalinka guri guda, ka san irin zaman da za ka yi da matarka. Wato mata abokanan rayuwarmu ne, amma a yanzu sun zama barazana ga rayuwarmu. Mace har ta ɗauki makami ta yi yunƙurin sawa mijinta a jiki, abu ya zama musiba. Saboda haka lallai ka tara hankalinka guri guda, ka san irin mu'amala da za ka yi da ita. Sannan ka sani duk lokacin da ta kawo abinci ko abin sha, ka tabbatar ta riga ka fara ci ko sha. Wannan shine kwanciyar hankalinka. Sannan kuma duk inda kake ka kulle. Idan ta zo ta buga, ka leƙo ka tabbatar babu komai a hannunta. Domin yanzu mata sun ɗauki kashe mazajensu yayi, sun mai da shi gasa, ba su ɗauke shi komai ba wasu fa matan. Saboda haka dan ka duba za ka ga mata kusan ta halin su iri ɗaya ne. Domin ni wannan abin da ya faru a kanka gaskiya ya bani tsoro ya kuma tsama ni. Shi yasa na ce to mun dawo daga treatment ɗinka zan baka wannan shawara kafin mu shiga.
Gaskiya ne Bala, na gode, Allah ya saka da alkhairi da irin wa'innan shawarwari da ka bani. Wato abin ne ya bani mamaki, ban taɓa tunani ko da na sakan ɗaya za ta aikata makamancin wannan abun ba, ballantana wannan. Amma ba komai, in Allah da zan yi taka tsantsan akan irin shawarwarin da ka bani. In Allah da hakan ba za ta ƙara faruwa ba.
Yasir, to mu ƙarasa mana.
Ban san ki da ruwa ba. Duk gari na san mace da kishi. Amma kishin ya wuce tunani. Don Allah ki yi haƙuri. Ki kai zuciyarki nesa. Babu komai ya riga ya wuce. Kuma ki ƙara. Ina fatan komai ya wuce a cikin zuciyarki.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
To ai sai mu tafi. Ina ganin kuma sai ku je tunda ta. Shi ke.
Tunda su suna neman gwada mu kuma gari ya yi. A dai ya haƙuri, a kai zuciya nesa da Allah.
Allah ya kiyaye.
Daina
Allah ya kiyaye. Kuma bala. Na? Habib.
Ina shi kuma yi?
A dama da ya ji ka ce na jira sai ya dan bamu dama, yana nan ba. Mu tattauna.
Ok, to yayi. Dama wannan takaddun file ɗina ne na clearance ɗin nan na boda.
Eh.
Kaga wannan abu da ya same ni ba zan iya zuwa ba.
Gaskiya ne.
Yanzu ya za a yi a nemi wa'inda ko biyan su ne a yi su je su yi clearance ɗin komai?
A kar ka damu. Ai wannan ko ni zan yi maka shi. Tunda lalura ce ta same ka yi.
Gaskiya ne.
Kar ka damu.
Na gode.
Zan yi duk abin da ya kamata.
Na gode.
Na'am.
To yanzu abin da ya kamata a ce an yi shine.
Na'am.
Ka san waya na ta riga ta fasa mun.
Eh.
Zan shiga, zan san yadda za a yi sai a yi transfer.
Babu damuwa.
Eh, kar ka damu.
Ba damuwa insha Allah. Duk abin da ya kamata zan yi.
Na gode.
Yawa, Allah ya ƙara lafiya.
Dama na san kai kaɗai zaka iya min wannan abun. Na gode.
Gaskiya ne insha Allah.
Na gode.
Ba damuwa.
Ka gaishe shi.
To ma da.
Salamu alaikum. Sannun ku fa. Sannu.
Kai haƙuri Habibu. Abin da Amal ta yi zafin kishi ne da ita. Amma in Allah ya yarda ba za ta sake ba. Kai haƙuri yaya Habibu. Ka san muna zuwa gida zan faɗa mana za ka yi.
Ba komai. Ni ma abun mamaki yake bani. Na san yarinta ne.
Kan uba, a yi min laifi, a ɗora min laifi kuma ki ce za ki je gida ki haɗa ni da mun ba? Rabu da ni. Ba ki rabu da ni ba? Ya Allah ki bari, ta Allah Amal, Amal kina hauka ne. A'a.
Wannan yarinya akwai matsala a tattare da ita. Ba yiwuwa ga waya ta ta yarda ta.
Habib ka yi haƙuri, idan na je gida zan faɗa maka da zuciyar ta faɗa.
Tana ina ne?
Mun kulle ta a ɗaki.
To, shi ke.
Ka yi haƙuri.
Ba komai, ba komai.
Dan Allah ka yi haƙuri.
Shi ke. Haba Amal, kin bani mamaki. Ban taɓa tunanin abin da baki tantance shi ba zai sa ki ɗau zafi haka. Kin manta irin ɗimbin ƙaunar da nake miki a cikin zuciyata? Kin san ba ni na kulle ki ba. Ina so ne mu shawo kan wannan matsala. Da su momi sun zo, san komai ya riga ya wuce. Dan Allah ki haƙuri.
Wato, ka kulle ni, kuma da ni mahaukaciya. Ka zauna kana wata irin su don banza da wofi. To ni zan nuna maka ta ni cikakken mahaukaciya ce.
Kwantar da hankalinki, yanzu ma zan buɗe ki.
Lala ma da ka buɗe ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amal. Amal.
Habib! Habib! Me yasa ne Habib? Rabi! Rabi me ka zai ka mana Rabi ka zo ka kashe asibiti.
Cewa ne waye caka masa wukar?
Wallahi doctor ban sani ba. Don Allah likita ka taimaka ma miji yana neman taimakon gaggawa. Zai iya mutuwa.
Kin gaya hukuma halin da ake ciki?
Kafin na yi haka zan iya rasa mijina. Don Allah doctor ka taimaka min. Don Allah doctor ka taimaka min ko wani wallahi zan baka.
To na ji, zan duba shi ko da babu sanin hukumar. Amma ina so ki gaya min gaskiya, wane ne caka masa wuƙa? 'Yan fashi ne ko ɓarayi?
Ni na cika masa wuƙa. Shikenan. Don Allah ka tashi ka taimaka min.
To ka taimaka min.
Mu je, mu je, mu je, mu je, mu je.
Wai dama Amal har yanzu bakin kishin nan nata ashe bata daina shi ba? Ai ca nake ta rage shi. To kin ga maza kira min ita a waya. Ba ni ita. Oh, ikon Allah.
Taimake ni.
Tana ɗauka, ba ni ita.
Mami, kin ga bata ɗaga ba.
Ƙara jarrabawa, ƙara jarrabawa.
Dokta, ina mijina yake? Ya jikin shi? Ban gane haka ba. Ina mijina wai?
I'm sorry.
Sorry for what?
Allah ya yi wa mijinki rasuwa.
Me ka ce, doctor? Dan Allah doctor, ka taimaka maka tashe shi. Dan Allah, dan Allah, ba doctor, Allah ba zan yi rayuwa ba mijina ba. Dan Allah ka taimaka min, doctor, dan Allah.
Ba ke kike da tsarin lokacin da mijinki zai rasu ba. Allah ne. Kuma duk ƙwarewar likitoci, in dai lokacin mutuwar mutum yayi, babu yadda za su yi ya dawo. So da haka ki haƙuri.
Wai Allah na Habib, na shiga uku.
Ba ita ta kashe shi ba, ba ita ce ta kashe shi ba. Ha ha ha. Ha ha ha. Ba ita ta kashe shi ba, ba ita ce ta kashe shi ba.
Momi ta ki ɗagawa.
To ko ba lafiya ba tabbas. Tun da har haka ta biyo baya, kin ga bari in shirya mu tafi. Ina zuwa.
To.
Hello? Officer. Dr. Mansur ne, Special Hospital, number 79 Ibrahim Road. Eh, akwai kes ɗin wata mata ne da ta kawo mijinta, an caka masa wuƙa, wanda ita ce ta caka masa wuƙar ma har ya mutu. Eh, tana nan bata tafi ba. Okay, I'm waiting. Na gode yawa, sai kun zo.
Firdausu mai aukuwa ta riga ta auku. Amal!
Anta Amal!
Amal!
Anta Amal!
Dukkan alamu ba sa gidan nan.
Mami, ko asibiti za mu je?
To wani asibiti? Wannan matsalar mun tafi asibitin kuma in wasu suka shigo ai matsala ce babba. Mu fara kau da wannan matsalar tukunna. Bari ki gani. Ha? Inna lillahi. Maza mu kawar da wannan. Abin da nake gudu sai da ya faru. To yanzu wannan al'amari ai shi ke.
Umma, ki sauri.
Nake ba kiga hanzari nake ta yi ba ne? Kin ga ai. Bari mu gyara.
Malama, ya aka kika kashe mijinki?
Kamar ya kenan?
Ga abin da report ya nuna da likita ya rubuta, kin kashe mijinki.
Nusko, me ka rubuta? Nan me saka ce musu ni na kashe mijina?
Abin da kika gaya min shi na rubuta musu, domin ke kika gaya min ke kika kashe mijinki, ko ba haka ba?
An faɗa haka ne domin ka ceci rayuwar mijina. Na tabbatar da cewa idan ya samu lafiya, shi da kansa zai faɗi wanda ya cika masa wuƙa. Domin kafin mu je asibitin nan, mun je wasu asibiti a baya. An ta karɓar mu saboda ba polis, babu shaidan wanda ya cika masa wuƙa.
Baiwa Allah, ki kwantar da hankalinki, ki gaya mana yadda kika gaya dakta.
To me zan gaya muku?
Ki gaya mana kin kashe mijinki.
Ba ni na kashe shi ba, Allah bai. Ba ni na kashe shi ba.
Daga baya kenan. Dakta.
Na mai labai.
Wannan duk zantuttukan da muke a ofis ɗinka muke yi. Saboda haka yanzu zan ɗauki wannan suspect ɗin in tafi da ita namu ofis ɗin, domin mu ma nan mu namu binciken domin mu gano gaskiyar lamari. A ƙofar sa arrest her.
Okay, sir.
Ina wanda suka zo tare da ita?
Ai duk suna waje.
Suna waje?
Suna waje.
Okay.
Zo mu ce, zo mu ce waya.
Abinda za ka yi, ƙofar.
Sir.
Maza je kawai je kai arrestin din na wajen.
Okay, sir.
Ni zan taho da ita.
Okay, sir.
Quickly.
Gaskiya ne, kada ya tsere shi ma, gwara a ce an kama Wannan gaskiya ne.
A riƙe min shi. Eh, Hajiya, mu tafi. Dakta, to, mun gode.
Ba komai.
Sai ka ji mu.
Wallahi Allah bai, ba ni kace ba, wallahi zan kashe mijina, wallahi ba ni na kashe.
Karka damu.
Ba damuwa, mun je can sai ki bayani. Zo mu tafi.
Ba ita ta kashe shi ba, ba ita ce ta kashe shi ba. Yau kai nawa ya riƙe, ma'ana so ina yake, hankali na ya gushe, zuciya tana ɗimuwa. Yau gashi ya mutu, ya mutu, yau gashi ya mutu. Ba ita ta kashe shi ba, ba ita ce ta kashe shi ba.
Ba. Allah.
Ko kuma fa? Ko kuma fa nan gidan kuke?
A ranka daɗe, zuwa muka yi.
Me kuka zo yi?
Firdaus ce dama ta je ta gayo mun, ta ce mun Amal suna faɗa da mijinta. Shine na zo ne musu sasanci.
Sasancin ne kai ka haɗa wanke gida kuma?
Ranka daɗe, gani na gurin da yayi ƙura, shine muke goggogewa. Tunda na ga alama kaman ba kowa.
To wannan baki share da shi ba.
La ha ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kin gani Firdausi? Ina zaman zamana daga sasanci. Daga sasanci gashi nan kin ja min mugun gani. Ban ci buzu ba, zan yi aman gashi. Yalla bai, wallahi ba mu san komai ba. Sasanci na zo na yi wallahi, ranka ya daɗe.
Haka ne, ba za ki sani ba. Ba za ki sani ba.
Shikenan, Firdausi, zo mu tafi gida.
Wani gida? Ai ba inda za ku je, hajiya.
Sir.
Na.
Sit it.
Okay. Wow. Wonderful.
Yau gashi ya mutu.
Firdausi, kin ga wani ma kuma an kuma samowa ko? Kin gani ko? Wallahi tallahi ranka daɗe, wallahi ba abin da muka sani a wannan al'amarin. Wallahi sasanci na zo.
Ranka ya daɗe, ba abin da muka sani, wallahi tallahi sasanci na zo yi.
To gashi sasancin da kuka zo yi kuma duk gashi inda kuka ɓoɓɓoye wannan abubuwan.
Ina zaman zama na fidda su, ke kika ce min zo in sasanta su. Wallahi ranka ya daɗe, ba abin da na sani, ban ci buzu ba, zan yi aman gashi.
Ke Firdausu, zo nan. Kofur.
Sa.
Da sunanki? Firdausi. Da Hajiya. Samun su a mota.
Okay, sir.
La ila illallah Rasulullah. Ranka ya daɗe, ka bari ka ga masu gidan mana, mutuwa muka yi.
Sa.
Ko ka tafi?
Okay, sir.
Yau gashi ya mutu, ya mutu, yau gashi ya mutu. Ba ita ta kashe shi ba, ba ita ce ta kashe.
Ka gama sai ka zo ka ɗauki motion ɗin da wannan botiki.
Okay, sir.
Shi ma na ga akwai jini a ciki.
Okay, sir. Okay, sir.
Masoyi ina kake? Ina kake?
Amal. Ina son ki duba na nutsuwa domin ki warware dukkanin wata matsala, domin ki fita daga cikin wannan al'amari, domin ke ma ki huta, hukuma ma ta huta, ba tare da an kai ruwa rana ba.
Wai dan Allah mai kuke so ku ji daga gare ni bayan halin da nake ciki?
Me yasa kika kashe shi?
Wani riba zan samu mafisa idan na kashe shi? Yau ba dududu ba kwana 3 da ɗaura mana aure da mijina. Don me yasa zan kashe shi?
A za ta iya yawa wani ya ce ki kashe shi, ko wata ta ce ki kashe shi don biyan buƙatar kanku.
Wallahi ba ni na kashe shi ba. Wallahi ni ko kaza ma ba zan iya kashe ba, balle kuma ɗan adam mai rai in kashe shi.
Ina wuƙar da kika kashe shi?
Ina son mijina kuma shi ma yana so na. Da me ya kamata in saka mishi banda soyayya? Me ya mun zan kashe shi?
Amal, zafin kishi irin na mata yakan jawo irin wannan matsalolin su rinka kashe mazajensu. Ko yayi ne ko wani harka ce ku ƙirƙira don burgewa, kawai da an kai ku amarya kwana ɗaya kawai ta aika da mijinta lahira. Shin ke ma kin shiga wannan group ɗin ne?
Tun da na taso a rayuwata, Habib kaɗai na sani. Da shi na shaƙu, ba da wani masoyin da ya wuce shi. A gidanmu ba a bar mu tare samari. Domin haka mahaifinmu ya saba mana. Da me yasa zan kashe masoyi na?
Ke yanzu duk soyayyar da kuke ne kawai ki samu ki kau da shi. Me tsare miki a ƙasar?
Wallahi ba ni na kashe shi ba.
Waye ya kashe shi?
Wallahi ban sani ba.
Nan gidan tuhuma ne. Nan gidan gano mai laifi ne. Kuma ki sani, tunda aka kawo ki nan, akwai wanda ya zage ki? Tambaye ki nake, akwai wanda ya zage ki? Akwai wanda ya dake ki? Akwai wanda ya ci mutuncin ki? To muna tambayar ki ne cikin ladabi da biyayya da girmamawa. Kina da muhimmanci. Don haka muke tsaya muke tambayar ki. Ki fito ƙarara ki gaya mana gaskiya. Wa ya sa kike kashe mijinki?
Ke muke sauraro.
Sahiba, wato har kullum abin da nake so ki gane shine ni dai na jarabci da soyayyarki, kuma ina son ki, ina ƙaunar ki. Na yi alƙawarin riƙe soyayyarki har abada, har iya rayuwata.
Ban taɓa soyayya da ɗa namiji ba. Ban taɓa ganin wani ina son shi ba. Amma haka kawai na ji na kamu da ciwon sanka kuma dan Allah. Kuma akwai wani abu da baka sani ba.
Ina sauraron ki, faɗa min in sani.
Sai na istihara a kanka. Na tabbatar da cewa kai ma kana so na kafin na karɓi soyayyarka.
To, na gode ma Allah da Allah ya sa wadda nake so kuma ta fahimci cewa ni ma ina son ta. Na gode miki Amal, sahibata. Allah ya bani ikon riƙe ki, in Allah ya da kuma zan riƙe ki hannu bibbiyu.
Zan riƙe soyayyarka hannu bibbiyu. Hannayena da gangan jikina da kuma zuciyata za su kasance da kai har iya rayuwata.
To shikenan.
Auren so da ƙauna muka yi da Habib. Washe garin ranar tarewar mu muka samu wata ɗan matsala da shi. Wajen ganin ta sa san soyayya a cikin wayansa. Wanda kishi da kuma shirin shedan ya kai ni ya baro ni. Har muka samu matsala da shi a daren har na fasa masa wayarsa.
Yau gashi ya mutu, ya mutu, yau gashi ya mutu. Ba ita ta kashe shi ba, ba ita ce ta kashe shi ba.
Daga baya buɗe ni daga cikin ɗakin da su Zainab suka rufe ni. Na koma ɗakina. Ni na dama abin da na aikata. Gaskiya ban kyauta ba. Yanzu Habib ne yawa haka? Wai me yake damuna ne haka? Me yasa na aikata masa wannan laifin? Gaskiya dole ne a daren nan na ba Habib haƙuri. Bai kamata in bar shi ya kwana da fushi na a cikin zuciyarsa ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amal, Amal.
Daga baya ina shirin fito ba shi haƙuri. Shi ne ji shi yana kira na a cikin wata irin yanayi. Na fito da wuri don in same shi, shi na same shi a cikin wannan halin.
Kika je kika kashe shi ne?
Ba in na kashe shi ba. Wallahi ba na kashe shi ba, za a kashe masoyina.
Waye kashe shi?
Ban sani ba, ba na kashe shi ba.
Amal kenan. Kin kiki gaya min da yawa ya kashe shi. Ko? Amal. Wannan wukar da ita aka kashe mijinki Habib.
Allah ba wa kashe min mijina.
Yoro mai gadi.
Ranka ya daɗe.
Da waye da waye suka shiga gidan nan ranar da abin da ya faru?
A iya sani na mai gidan ne da matarsa suka shiga gidan. Sai kanwar amarya Firdausi, sai kawar amarya Zainab, sai Bala da Yasir ne ko Nasir ne?
Yasir ne.
To Yasir. To su ne abokansa. Iya abin da na sani kenan.
Ba abin da ka sani dangane da abin da ya faru?
A iya sani na sun waye gari lafiya lau.
Na'am.
Bayan waɗannan mutanen sun tafi ya fara ji wani hayaniya ƙasa-ƙasa wadda kuma na tabbatar ba lafiya ba.
Bayan da kanwa amarya da ƙawa amarya duk sun shiga da shi Bala da Yasir?
Eh.
Shin jama'an tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan ku fito da wayoyinku. Ku an taya yanzu a Google Play Store a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install ba tare da bata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gaba sai ku danna open, to daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa, kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gaba da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhajar sai an taya makaftar waƙoƙi inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba.
Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV.
To sai ku san ka mota.
Fece!
Albishirinku. Fari ko ja? To ni shudi nake so. Ku dai saurare ni nan, kuna da ganin abin da nake a wayata. Manhaja ta MD Films na sauke domin shege kwarkwatocin idanuna. Wato sinki singin fina-finan Hausa ne a ciki da yawa. Ga su nan iri-iri, daban-daban, launi-launi, nau'i-nau'i.
Amma akwai na barkwanci?
Tab, bari ma ka ga. Hayayya, ai kallo za ka yi ka cancare yadda ya kamata.
Kai, amma fa abun ba magana.
A ai kundi ne na fina-finai da waƙoƙin Hausa ziryan. Kodumo za ka yi iya kodumo, ina gaya ma. Tab.
Ka ce yau ba bacci kenan.
In ka sauke manhajar ba, ga ta nan dai kuna ganin ta. Manhajar MD Films. Ku kuma muso ta daga Google Play Store. Kuma ku tafa min. Shin jama'an tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku karta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta ƙunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi. Daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba.
Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV.
To sai ku san ka mota.
Fece!